Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da sanin karkance da kwajin sabon shirin. Wani darakta ya bayyana ɓoyayyen sirri game da tarihin Ali Nuhu. Ana dab da ɗaukar mataki kan Mansura Isa. A shirin Inda Ranka da gidan rediyon Freedom ke yi, sun kawo ci gaban labarin Mansura Isa bisa zargin da take yi wasu yara 'yan makarantar gwamnati a jihar Kano da yin lalata a tsakaninsu. Sai dai a yadda Freedom Radio suka bayyana sun ce shi kansa kwamishinan ilimi na jihar ya haɗa taron inda ya tabbatar da maganar Mansura Isa a matsayin ƙarya ce, kawai ta faɗi wannan kalaman ne don wani manufarta, tare da kirarin da ta fito ta janye kalaman da ta yi na shirin ɓata sunan wannan yaran da na makarantar. Amma a nata ɓangaren Mansura Isa ta ba malamin haƙuri, amma ta ce tana nan akan bakarta, ba za ta fito ta karyata maganar da ta yi a baya ba. Don ta karyata kanta kwara a ce ta mutu akan gaskiya, domin tana da hujjoji akan wannan maganar. Jin hakan ya sa wasu malamai daga makarantar suka fito suka ƙara gargaɗin Mansura da ta janye kalamanta ko kuma su ɗauki mataki akan wannan kalaman da ta yi na shirin ɓata sunan ɗalibansu. Ita kuma hukumar Hisba mun ji cewa tana neman Mansura Isa don sun umarce ta da ta fito ta yi bidiyo tare da janye kalamanta, amma ta gaza bin umarnin hukumar. Mansura Isa ta ƙara fitowa ta bayyana cewa tana da rai a matsayinta na 'yar ƙasa da ta faɗi abin da ta jiyo tare da neman taimakon gwamnati da a bata tsaro saboda yanayi na barazana da ta fara fuskanta. To Allah ya kyauta. A nan kuma producer kuma director a Kano, Malam Sani Muhammad Sani ya karyata masu cewa abin sirri ne fim ɗin Ali Nuhu na farko. Sani wanda ya yi fice a Kano tun farkon kafata, ya yi wannan kalaman ne bayan karanta wani takaitaccen tarihin Ali Nuhu da aka bayar a Facebook. Sani mazaunin Jos ne a farkon kafa Kano, inda ya shirya fina-finai da dama har ya fito a wasu daga cikinsu a matsayin jarumi, amma daga baya ya koma Kano da zama. Haka kuma shine wakilin mujallar fim na Jos a tsawon shekaru daga shekarar 1999. Daga baya zama wakilin jaridu da suka hada da Leadership, Blueprint da The Nation a jihohin Yobe, Bauchi da Zamfara a lokuta daban-daban. A martanin da ya wallafa a Facebook yau, daraktan ya ce ƙarya ce tsantsa idan Ali Nuhu ko mukarrabansa suka ce fim ɗinsa na farko shine Abin Sirri Ne. Idan wani ya ce fim ɗin Ali Nuhu ne na farko a matsayin babban jarumi, babu laifi. Idan mutane suka cimma da yawa a rayuwarsu, sai a riƙa canza tarihinsu, musamman ma dai a Najeriya. Sani ya ci gaba da cewa Ali Nuhu ya fara fim ɗina ne mai suna Jimma ne, ba a matsayin jarumi ba, sannan ya yi 'Yancin Ɗan Adam na Waziri Zayyanu kafin ya yi gafa wasu fina-finai Nollywood, inda ya yi wasu ƙananan role a Jos kafin ya koma Kano riƙe da script ɗin Abin Sirri Ne da Jijan Gala, lokacin da wani producer ya bakanta masa rai da aka gabatar masa da waɗannan script ɗin. Ali Nuhu ya je Kano da script ɗin biyu ne cikin ɓacin rai lokacin da producer ya ki shirya fim ɗin saboda duhun launin fatar Ali Nuhu. Ya fi so a sa ɗan wasa mai hasken launin fata. Ya ja fim ɗin Ali Nuhu kuma ya dage kan cewa lallai sai an ja fina-finan. Sani ya ce Ali Nuhu ya taɓa faɗa mini cewa ya ɗauki sunan Abin Sirri ne daga wata magana da nake yawan furtawa akai-akai. Ina furta wannan kalaman a kusan kowace magana a lokacin. Ya ƙara da cewa abin takaici ne yadda ake gurɓata lalata tarihin rayuwa a Najeriya. Saboda marubuta ba su damu da su yi tafiya domin su binciko sahihin bayani kan mutumin da za su yi rubutu tarihinsa. Ko kuma marubucin yana so ne ya gamsar da wanda ya ɗauke shi aiki, ko kuma wanda ake rubutun tarihin rayuwarsa ɗin, ko kuma yana so ya ɓoye wani abu da zai iya zama abin kunya, ko kuma ya yi niyyar hana wasu mutane samun yabo kan nasarar da ya samu.
A ƙarshe ya ce yawancin tarihin Kannywood ƙarya ne, kawai wasu da ake kira furofesosi da masu son kai, marubuta masu nuna ɓangaranci marasa ƙwarewa ne suke rubutu na son ransu.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.